Dakata ku ji, an sace ɗalibai mata na Jami'ar Tarayya ta Dutsin Ma a jihar Katsina. To, ɗalibai biyar kawai? A watan Satumban da ya gabata fa, sama da ɗalibai 20 aka sace a Jami'ar Tarayya ta Gusau a jihar Zamfara. Irin haka ke sa labaran ba sa wani armashi balle tasiri ta yadda za su ɗauki hankali domin ganin an daƙile irin waɗannan matsaloli. A cikin shekaru 8, sama da ɗalibai 1,700 aka sace a Najeriya, mafi yawancinsu a arewacin Najeriya. Sai dai a shekarar 2021 an sace ɗalibai sama da 800 a Najeriya, mafi yawancinsu kuma a arewacin ƙasar. Bari mu yi waiwaye domin ganin labaran da suka ɗauki hankali, musamman na sace ɗalibai a Najeriya. A watan Fabrairun shekarar 2014 aka sace ɗaliban makarantar sakandare ta Chibok sama da su 200 a jihar Borno. Satar ɗaliban da ta ɗauki hankalin duniya ganin yadda mayaƙan Boko Haram suka addabi arewa maso gabashin Najeriya. Bari mu gangaro shekarar 2021, wadda a shekarar ne aka fi sace ɗalibai da dama a Najeriya. A ranar 17 ga watan Fabrairun shekarar ne aka sace ɗalibai 27 tare da malaman su 15 a makarantar Kagara a jihar Katsina. A dai watan Fabrairun shekarar ne aka sace ɗalibai sama da 270 a makarantar Jangefe a ƙaramar hukumar Talatan Mafara a jihar Zamfara. A ranar 12 ga watan Maris kuwa aka sace ɗalibai su 29 a makarantar Afaka da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Yayin da ranar 15 ga watan Maris aka sace ɗaliban firamare ta Rama su biyu a ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna. A ranar 18 ga watan Afrilu kuwa aka sace ɗalibai 20 a makarantar Greenfield, duka dai a jihar Kaduna. A ranar 29 ga watan Afrilu an ɗauke ɗalibi guda a wata makaranta a jihar Filato. A ranar 29 ga watan Afrilu dai an ɗauke ɗalibi a makaranta da ke Barkin Ladi a jihar Filato. Haka zalika, a 23 ga watan Mayu an ɗauke ɗalibi da ke Jami'ar Tarayya ta koyon aikin gona a Abeokuta. A ranar 30 ga watan Mayun aka sace ɗalibai 156 a jihar Neja. A watan Yunin shekarar ne dai aka sace ɗalibai takwas a makarantar Nuhu Bamalli Polytechnic a jihar Kaduna. Sannan an sake yin garkuwa da ɗalibai takwas a ranar 17 ga watan Yunin a makaranta da ke Yawuri a jihar Kebbi. Ɗalibai 121 aka sace na makarantar Bethel da ke jihar Kaduna a ranar 5 ga watan Yulin shekarar 2021, yayin da aka sake yin garkuwa da ɗalibai 15 a kwalejin aikin gona da ke jihar Zamfara a ranar 16 ga watan Agusta. Haka zalika, an sace ɗalibai tara a Faskari da ke jihar Katsina, duka dai a watan Agusta. A ranar 1 ga watan Satumba shekarar ne aka yi garkuwa da ɗalibai 73 a makarantar Kaya da ke ƙaramar hukumar Maradun a jihar Zamfara. Ganin yadda satar ɗalibai ta zama ruwan dare, hakan yasa ba ta ɗaukar hankali, musamman idan an yi garkuwa da ɗaliban da an yi garkuwa da mafi yawansu a baya. Sai dai jihohi da dama sun rufe waɗansu makarantun sakamakon yadda aka dinga yin garkuwa da ɗalibai, musamman waɗanda suke bayan gari. Ta wacce hanya kuke gani za a baiwa ɗalibai kariya, musamman a waɗanda suke ɗaukar darasu? Wasu jihohin na ɗaukar matakin gayyato jami'an tsaro domin baiwa makarantu kariya. A gefe guda kuwa, gwamnatin na bayyana iya ƙoƙarin da take yi wajen ganin ta samar da isasshen tsaro wadatacce kuma mai ɗorewa a Najeriya. Waɗannan fa kaɗan kenan waɗanda kuma aka yi garkuwa da su. A dai waɗannan shekaru akwai ɗalibai da dama da suka rasa rayuwarsu, wasu kuwa suka jikkata. Haka zalika, akwai malamai da ake yin garkuwa da su, waɗansu kuma a halaka su. Babu shakka masana na faɗin cewar wannan babbar barazana ce musamman ga ilimi a Najeriya, kuma musamman yankin Arewa. Zuwa yanzu dai ɗaliban da aka sace a watan Satumba wasu suna hannun masu garkuwa da mutane, yayin da jami'an tsaro suka ceto wasu. A daidai lokacin da ɗalibai biyar mata da aka sace a jihar Katsina ake ci gaba da tsare su a hannun masu garkuwa da mutane a jihar Katsina. Ta wacce hanya kuke kallo gwamnati za ta samar da isasshen tsaro a makarantun da suke a Najeriya? Sau da yawa bayan yin garkuwa da ɗaliban, gwamnati na iya ƙoƙari domin ganin ta tattauna da 'yan bindiga don yin sulhu da su don ganin sun sako ɗaliban da ke hannunsu. Batun da gwamnatin jihar Zamfara ta yi zargi cewar gwamnatin tarayya na tattaunawa da 'yan bindigan jihar domin ganin ta yi sulhu da su don sako sauran ɗaliban da suke hannunsu. Sai dai gwamnatin tarayyar ta ce sam wannan batu ba haka yake ba. Al'amarin garkuwa da mutane ya zamto ruwan dare wanda ko da an bayar da labarin baya ɗaukar hankali saɓanin yadda yake ɗaukar hankali a baya. Shekaru 8 aka kwashe ana yin garkuwa da mutane a Najeriya, wanda hakan ke neman zama ruwan dare, ko ma a ce ya zama ruwan dare mai gama duniya.
Sai dai wasu lokutan masu garkuwa da mutanen na yin garkuwa ne ba don karɓar kuɗin fansa ba, sai don sako waɗansu 'yan uwansu da ke tsare a hannun jami'an tsaro. Za mu ɗan tsahirta a nan, alabashi a gaba ma ci gaba da kawo muku waiwaye da kuma halin da ke faruwa musamman a ɓangaren yin garkuwa da mutane a Najeriya.